Allahu ya Allahu ya Allah.
العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي اصطفى سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم على سائر العرب والعجم وفضل آل بيته على المخلوقات. أصلي وأسلم على النبي المصطفى الكريم وآله الطيبين الطاهرين ومن بإحسان والاهم من الصحابة والتابعين وسائر الأمة أجمعين. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. A Maulana Malam Yakubu Adamu sahibin raddi da sauran ‘yan uwa mutanen Guru, mutanen Gashuwa, mutanen Gombe, mutanen Bajoga, mutanen Ashaka, mutanen Hadeja, mutanen shi kansa Allah ya ce su ya tantance. Mun ji Allah yana cewa inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahim wa ala Imran ala alamin. Allah ya zaɓi iyaye, ya zaɓi Annabi Adamu da Annabi Nuhu da iyalan Ibrahimu da iyalan Imrana. Mun ji Allah ya ce wa Nana Maryamu, ya Maryamu, inna Allah astafaki wa tahharaki wastafaki. Ku duba zaɓi akan zaɓi. Kwatsam sai muka ji kuma an ce amma iyayen Annabi Muhammadu yan wuta ne. Abin nan sai sa kanmu yayi karo. Mun ji manzon Allah da kansa yana cewa lam yadhilillahu yanquluni min al-aslab at-tahira ila al-arham al-karima. Allah bai gushe bai yana ciro haske na daga tsatso mai tsarki zuwa mahaifa mai daraja. Amma sai aka ce iyayen annabi yan wuta ne. Mun ji annabi na cewa kar ku riƙa alfahari da iyayenku waɗanda ba musulmi ba. Amma sai muka ji shi annabin kuma yana alfahari da nasa iyayen. Wannan na nuna maka cewa nasan musulmi ne kenan, don annabi ba zai hana abu kuma shi yayi ba. Ya ce la taftakhiru bi aba'ikum allazina matu fil jahiliyya. Kada ku riƙa alfahari da iyayenku waɗanda suka mutu ba akan musulunci ba, annabi ya hana. Amma sai ga annabi kuma a ranar Uhudu, yaƙi yayi yaƙi, sahabbai an nausa an gudu, shi kaɗai annabi yana kan doki yana fuskantar abokan gaba, yana anan nabiyyu la kazib ana ibnu Abdul Muttalib, anan nabiyyu la kazib ana ibnu Abdul Muttalib. Ni ne annabin ba ƙarya ba ne, ni ne ɗan Abdul Muttalibi, ni ne annabi ba ƙarya ba, ni ne ɗan Abdul Muttalibi. Annabi na faɗa da alfahari. Kaga ashe na san musulmi ne. To wannan abubuwa da muka ji wani malami ya faɗa ana hira da shi, ya ce iyayen annabi 'yan wuta ne, har ma ya yi nasara. Ku saurari hira, ya ce ya yi nasara na rubuta littafi cewa don a tabbatar 'yan wutan ne. Idan kuma ya kammala littafin zai rabar kyauta saboda jama'a su fahimci su yadda cewa iyayen annabi suna wuta. Tambayar da nake so na yi ma wannan bawan Allah, shin duk mutanen Jalingo sun iya sallah? Duk mutanen Jalingo sun iya azumi, sun iya tsarki da alwala, sun san hukuncin idda, sun san hukuncin jinin haida? Ba za a rubuta littafi don a fahimtar da su wannan ba, sai dai su fahimci iyayen annabi na wuta? To tun da har yake da damar rubutawa ya tabbata suna wuta, muka dangwale alkalami sunnar malamai, mu ma mu rubuta cewa iyayen annabi yan kai su ne asalin ma aljanna, su ne shugabannin aljanna. Don haka wannan littafi na Zajarul Gabi fin raddi alamanin ta kasa walidayin nabi, littafi ne da muka yi shi a taƙaice, wanda yana kunshe wato da babi guda 10. Babi na farko, nasabar manzon Allah. Babi na biyu, rasuwar mahaifin annabi. Babi na uku shine rasuwar mahaifiyar annabi. Yaushe Allah ya baiwa annabi annabta? Me yasa Allah ya aiko annabawa? Su waye ahlul fatara? Magana akan hadisin Muslim, hadisin nan na 203 wanda ɗazu Malam Abubakar Yusuf ya faɗa. Annabi ya ce ma wani mutumin, inna abi wa abaka finnari. Wai annabin ne ya faɗa. Sai muka ga wannan hadisi ya yi karo da aya sama da aya 26 na Alkur'ani.
Don haka kenan in hadisi ya karo da Alkur'ani, wanne za mu ɗauka? Alkur'ani. Don shi ne Allah ya ce mana la ya atihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi, ta gaba ko ta baya babu ƙarya. Na biyu, ku saurara ku je, malamai sun tabbatar a mustalahu cewa in ka rawaici hadisin da ya saba da na wanda ya fi ka hadda, misali muƙaddara Malam Yakubu ya fi ni hadda, na ce muƙaddara alagata malam, duk da cewa na san kafi ni, ya fi ni hadda, sai ya rawaici hadisi, ni ma sai na rawaici hadisi, yana da tsarki fa hadisin, amma sai na saba da shi malam, to wainawa ya zama da'ifi.
Sunan mai motar nan ba a gani ba.
Alhaji Umar Sese in yana kusa, masu bukatan wannan sako da Allah sai su sami Alhaji Umar Sese, shi kuma sai ya bayyana ta yadda za a gan shi, za a ga wata farar mota, saƙon na ciki. Alhaji Umar Sese in yana kusa. Yawa, to aje a gashi nan da Allah sai aje a abin nan. Don haka sun ce idan ka rawaici hadisi ka saba da wanda ya fi ka ƙarfin hadda, hadisin ka ya zama da'ifi. Sai muka ce to in kuma ka saba da Allah, hadisin ka ya zama me? Don haka wannan ya sa muka lazimta wa kanmu rubuta wannan littafi. Ba raka war haka sanda na je Hajjalungu don na tattauna da shi akan wannan rubutu da yi, ba abin da muke nufi illal islaha mastada'atu ma tawfiqi illa billah. In muka tattauna da shi, watakila in ya fi ni hujja, sai ni ma in gamsu cewa yan wuta ne. Idan na fi shi hujja kuma sai ya dawo ya ce ashe da ya yi kuskure. Mu yan Ashabul Kahfi ba a kada mu. In muka buga muƙabala da kai, in muka fi ka muka kada kai, ba za mu yi alfaharin mun kada kai ba. Idan kuma ka kada mu, sai mu ce alhamdulillah da Allah ya nuna mana gaskiya, sai mu ɗauki fahimtar taka mu ɗabbaka ta, shikenan an wuce gurin. Lakin wannan littafi littafi ne da in mutum ya riƙe shi to ya samu makami mai ƙarfi. Wannan biological and, me zan ce, intercontinental missile ne. It's an intercontinental missile don a kare martaban iyayen manzon Allah. Da Hausa aka yi maganan, to me yasa ban rubuta littafin da Hausa ba? Ina son ya shiga har ƙasashen Larabawa. Ɗaya daga cikin ni'imar da Allah ya yi mana, lokacin da aka yi wannan magana, duka ɗaliban Ashabul Kahfi ne suka yi ca don kare ma'aikin Allah. Maulana Malam Yakubu Adamu sahibin raddi gashi nan, shi ya rubuta Alwabilu Safuhu, muka kaddamar da littafin a Bauchi. Malam Munzali Balakoki, wanda yanzu yana hanya, shi ya rubuta Fathul Qawi, haka ne kuma malam? Muka kaddamar da littafin a Kano. Sannan wa ya rubuta Iskatul Gabi? Akwai Dr. Wais, shi ma ya rubuta Iskatul Gabi. Yau ga shi ɗan ƙaramin almadiri, mu ma mu rubuta Zajrul Gabi, muna tsawatar da wawa. Wannan kawai ɗaga yatsa muke masa. Don haka duk wanda yake so ya gane alfarmar iyayen ma'aikin Allah, to ya zo ga wannan littafi, zai samu kad tafarraqa fihi ma tashattata fi ghairihi. An gane ko? Wato kad jama'atu fihi ma tashattata fi ghairihi wa fihi kifayatun insha Allah liman tamassaka bihi. Muna roƙon Allah ya sanya mana albarka a littafin nan. Allah ya sani ba mai littafin nan don cin mutuncin kowa ba, mun yi ne kawai don kare iyayen ma'aikin Allah. Amma a ɗan mun afuwa malam, da lokaci na ya tafi, na karanta wannan baitukan na baya.
Rera mana su za ka.
Rera zan yi.
Ya khaira ummin.
أيا خير أم أنجبت خير مرسل وخير نبي صرت في الجنة الأولى. لا إله
إلا الله، لا إله إلا الله.
الله الله.
محمد رسول الله صلى عليه الله.
أيا خير أم أنجبت خير مرسل وخير نبي صرت في الجنة الأولى.
الله الله. لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله الله.
محمد رسول الله صلى عليه الله.
حملت بخير الخلق درا فإنه
الله الله.
قديم مثال في الأدالات والسنا.
لا إله إلا الله.
لا إله الله الله.
إلا الله. محمد رسول الله الجلي ولي الله.
حملت به والناس في ظلمة الرادة.
الله الله.
فأنقذنا والجنة الخلد ذا المالا.
لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله الله.
محمد رسول الله الجلي ولي الله.
رقيت به أعلى المقام فلم يزل
الله الله.
يرقيك رقي الأنبياء إلى الفلاح.
لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله. سيروا. محمد رسول الله. سألتك يا رباه يا من أداؤه جزيل بعبد الله هادي إلى المثلى.
لا إله إلا الله.
لا إله الله الله.
محمد رسول الله الجلي ولي الله.
سألتك يا رباه يا من أداؤه جزيل بعبد الله هادي إلى المثلى.
لا إله إلا الله. لا إله إلا الله.
الله الله.
محمد رسول الله الجلي ولي الله.
سألتك إذ ذنب النبي وأمه.
الله الله.
سألتك إذ ذنب النبي وأمه.
الله الله.
سألتك إذ ذنب النبي وأمه.
الله الله.
وبالوالد الأسنى وبالآل في الهولا.
لا إله إلا الله. لا إله إلا الله.
الله الله.
محمد رسول الله.
صلى عليه الله. To wa'annan wasu 'yan baituka ne da na yi insha'insu. Wannan kuma shine tarbiyyar da muka samu na bahasi da ilka'in durusi da ɗaura alkalami akan takarda don a yi talifi. Tarbiyyar Maulana Amir Wa'izi ne kenan. In ka zo ta gurin Qur'ani muna nan, fiqihu muna nan, hadisi muna nan, in ka zo nahawu muna nan, ka zo duk abin da kai, in ka zo shi'iri din ma muna nan. Har turanci alga ta malam. If not because
No, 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 no.
I would have translated all I have said into English. But I know you have all understood the meaning of this presentation. Therefore, I want to conclude by saying I hope this small book will serve as a missile to safeguard the dignity and the chastity of Prophet sallallahu alaihi wasallam's family and his household. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Aminu wa alaikum assalam wa rahmatullah. To al'umma mahalatta baki ɗaya ɗaukacinku, wannan shine marubucin wannan littafi, duk da dai ganiyun ani ta'arifi insha Allah ta'ala, a Sheikh Mallam Abubakar. A taƙaice ya yi mana bayanin abin da ya kunshe, ya dunkule, ya mulmule a cikin wannan littafi.
بشراكم ذكار صحب الكهف، أذكاركم مروية في الصحف، لا يزدريها غير أهل الرجف، صحت بها الأخبار.